Madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, da kuma jagoranmu Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Sokoto, da dukkanin al'ummar da ke cikin gwamnatin jihar Sokoto gaba ɗaya, mun zo wannan fada ta mai girma Sarkin Gobir domin mu isar da ta'aziyyar gwamnatin jihar Sokoto ga iyalansa da fadarsa da kuma masoya ne da sarakunanmu da ke wannan wuri, Sarkin Yamma da wakilin Sarkin Gobir. Da kuma cikin wannan tawaga da muka zo a madadin mai girma gwamna, yana tare da kwamishina na ƙananan hukumomi a da dare wanda yake ɗan gida ne tare da mu. Muna tare da jagoran mu kuma elder ɗinmu, Sanata Salihu Bakwai. Wannan ta muna tare da kwamishina Tambagarka, shi kuma na solid mineral. Tare da ni akwai SA mai kula da gehe na ittifaki da kawo taimako, iftila'i amin da kawo taimako. Akwai SA na gidan gwamnati, Faruku, Malam Faruku. Tare da ni akwai SA na rural electrification. Sannan kuma akwai SA Masarin Gobir wanda muka zo da shi. Sannan kuma ga ɗan majalisa namu na kudu a wanda ke delege. Sannan akwai SA na tourism, shi ma wanda ɗan gida ne, a Wali Isa. Sannan kuma akwai ɗan takarar chairman na party da yake dama shi mun same shi nan. Sannan akwai vice chairman, ɗan takarar vice chairman, da dai sauran mu duk wanda muka zo wannan tawaga wanda mai girma gwamna shi ya zaɓi waɗannan mutane ya ce su zo mu gudanar da wannan ta'aziyya. Muna wannan ta'aziyya gare ku, mai girma kantoman ƙaramar hukumar ta Sabon Birni, chairman na party na Sabon Birni, sarakunan mu da cizan mu, malaman mu, sarakunan mu gaba ɗaya, matasa maza da mata, dukkaninku mai girma gwamna yana yi muku ta'aziyyar rashin wannan sarki namu da muka yi baki ɗaya. Alhamdulillahi, ba a farin cikin mutuwa, amma abin da ya faru da Sarkin Gobir abin farin ciki ne, abin bugun gaba ne, abin alfahari ne, because tun lokacin Bawa Jangwarzo ban san wani sarki ba wanda an kai wanda Ubangiji Allah ya ɗaukaka daraja ta yi bayan ya rasu, wanda duk duniya ta san da rasuwa ta yi, kuma duk duniya ta haɗu tana mai addu'o'i. Tun ran da an ka saki bidiyon Sarkin Gobir ya ja hankalin duniya, ya zama gaba ɗaya babu wata magana, babu wani kasuwanci in ba magana ta yi ba. Duk ilahirin duniya, ba wai maganar Najeriya ba ko Sokoto ko Nuri, duk ilahirin duniya. Kuma radda Ubangiji Allah an ka ce ya amshi rainai, an ka hito an ka faɗi, duk ilahirin duniya, ba wai ƙasar Gobir ba ko nan Gobir ta Najeriya ko Gobir ta Nijar, a'a, duk ƙasar duniya, ko da mutum ba da kare ne ya raja a wajen yi sarkin Gobir addu'a. Duk rayuwar da aka so ta duniya ba harkon rayuwa ba, mai kai ko mai ka zama a ka kare a ka tahi yadda ya tahi nan bawan kama shi aka yi aka tafi da shi, ya rasu da hannun 'yan ta'adda. Wannan shahada ta yi ko babu komi an ka tsaya nan, muna kyautata zato ga Ubangiji Allah zai mishi rahama. Na biyu kuma, addu'ar da ya samu, kuna kallo, sallah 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 sallah, ba a yi wani ba mutum nan Najeriya, ƙila ban san lokacin Sardauna ba, amma dai ban sani ba ko Sardauna Sokoto, amma ban san wani mutum ba wanda ya rasu ya zama masallatai na ƙasar Hausa har inda ba ƙasar Hausa ba, da nan Saudiya, Bauchi, Zaria, Kaduna, Kano, Maiduguri, ina ne, kuna mamaki da Sokoto ba magana masu Sokoto gida ce, babu Cameroon da Chad, babu inda ba a zo an kame sallah ba bayan bayanan. So wannan abun alfahari ne ga zari'a ta yi, abun alfahari na ga ƙasar Gobir, kuma ya ƙara kamar rebranding ko sabunta tarihin Gobir, ya ƙara kuma ɗago da martabar Gobir. Bari gane da aka kama shi, bari gane da mutu, a'a, ai abubuwan da sun kabe ba din wanda an kai can da wanda ba a ko maganar ta, amma sai ga ta zama subject of discussion duk ƙasa, duk duniya. Muna wanda ka biya TikTok, ko da babu magana ga irin Facebook da TikTok, muna tsaya muna kallo, muna gani da aka ta muhawarori, ana ta muhawarori, ana ta faɗin maganganu, da wanda ya faɗi daidai da wanda bai faɗi daidai ba. Amma abun alfahari ciki dai addu'o'in da an kai mai, kuma babu da za a yi addu'o'in da an kai mai da Allah ya isa, da Allah ya isa, da Allah ya isa, Ya zama waɗanda sun kai wannan abu, Allah Ubangiji zai ƙyale su, ko waye, ko wane ne, ko a'a. Dole Ubangiji sai ya ɗauki mataki game da bakunan duniya na musulmi, kai har wanda ba musulmi ba ya magana akan Sarkin Gobir. So kun ga wannan abu abun alfahari ne. Ina tabbatar muku, ɗazu na haɗa wasu na ce to ku bari ku sa ido ku gani wani ne wanda yau zai mutuwa ya samu irin tashi. To ba ƙaramin rahama ta ba, ba kuma ƙaramin ci gaba na ba gare mu abin da duniya ta yi mai. A taƙaice, tun sadda an ka fara da nunan nan, waɗanda 'yan uwa wanda muke tare da su can muna kai muna kawowa tsakanin ɗaya da sauransu sun san abin da an kai, kuma bakin gwargwado gwamnatin jihar Sokoto.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasiru Isa S. Gobir, ɗa ga marigayi Sarkin Gobir Sabon Birni. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi godiya a madadin ni da iyalan gidanmu da familin mu gaba ɗaya game da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi muna. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mu mun san sun taimake mu kuma mun ji daɗi, dan tun da abun ga ya faru, ni da kaina na tashi na je inda deputy gwamna, na gaya mai ga abun da ka faruwa. Ya ce min ya sani, ya sani kuma ya ji labari. In ci to ranka ya daɗe, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya ce min ba matsala, ni ko zan yi kaza, zan yi kaza. In ce babu matsala. Kamar iri na a ce yaro da ni, a ce ina iya kiran deputy gwamna ya ɗauki wayata ya saurare ni, kai ka san an damu da kai, kuma kai ka san duk abin da za a yi iyaka ta ke. Duk wanda ake yi, matsalar da mu muka samu tun farko, tun da an ka ɗauki sarki har bisa ga lokacin da abun ya zo ƙarshe, kullum magana guda ta ake, biliyan 1. Da kyar da kyar an ka dawo naira miliyan 500. Don girman Allah, ina hankali ka ɗauka wanga ciniki? Wallahi radda muka kai ƙarshe aka ce mu kawo 60 miliyan, wallahi ba mu yi 24 hours ba, mai girma deputy gwamna ce na so ku anshi kuɗin ku ce tun baya. To wanda ya ma haka, kana da iri ne mina na za ka yi wanda ya wuce wanga? Ko da mun kawo da ciniki daban da naira 10 ba mu da ita, saboda kullum abun da kashe mana ƙwarin gwiwa balle har mu yi wani abu, naira duk kuɗin da suke faɗi hankali bai ɗauka. Kuma mun san wallahi ba mu da su, ba mu da mai da su. Kuma mun san ma ga tsarin ma a ce bandit ba mu taɓa jin waɗanda kuɗi an faɗe su ba. Mu mun san abin da abun nan ai ciniki kwana 1, 2, kwana 3 ai, amma sarki ya cika sati 3 zuwa 4, kullum magana guda ta muke, kullum biliyan 1, miliyan 500, miliyan 500, mun ƙara magana miliyan 500. To ina hankali ka ɗauka? Garar da Allah ya gwada mana an kai ƙarshe, an ka ce ga kuɗin aka ba mu su, muka je muka kai, kuma Allah ya ƙaddara sarki lokaci ya yi, amma muka ceto ƙaninmu. Kuma wallahi mun ji daɗi, saboda yau gashi dalilin kuɗin da aka ba mu gashi yana raye. To mina na rage? Mu dai mun san sarki lokaci ne yayi, kuma ita mutuwa tana kan kowa, kuma ba mutuwar bace ake tsoro, don kowa ya san sai ya mutu. Abinda an matsalar me ya ƙarshen ka, ko me za ka je ka tarar? To muna da yaƙinin insha Allah sarki ya kyakkyawan ƙarshe, insha Allah sarki ya yi shahada. Dan irin yadda jama'a suka yi mai addu'a, alhamdulillah. Duk da dai ba alfahari da mutuwa, amma muna alfahari da ita, saboda mun san yadda mahaifinmu ya ƙare. Kuma duk waɗanda ke ta ɗumuma social media an yi kaza, ba san mina na ba. Sannan duk wanda ya sani a harkar bandit, ko duk inda aka ce gwamnati za ta taimaka ta muku abu, ba a bai yiwuwa a ce kai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wa za ka faɗa ma? Kowa ya san harkar bandit, komi da za ka yi sirri ne, kuma komi na buƙatar sirri. Wallahi mu an taimake mu, kuma wallahi mun gode. Duk abin da muka yi wallahi tare da deputy gwamna mun kai shi. Wallahi kuma duk takun da an kai, sai mun ce mu mai gida an yi kaza, ya ce wani ba matsala, ko komi an kai mu ce ga abin da an kai, sai ya ce to ni ma na yi kaza. Don haka mina na muka abin. Wallahi mun gode, wallahi duk abin da muka buƙata an yi mana. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah shi biya ku. Ko jama'a da kuka taimake mu da addu'a, wallahi mun gode, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Babu abin da za a gaya mu yanzu sai dai godiya. Kuma mu yanzu ba mu buƙatar komai wanda ta wuce yau mu taimaka masa da addu'a. Komai ba mu buƙata. Duk wani ɗumi da ake yi social media, wanda ya ce kaza, mu ba mu buƙata ce. Mu yanzu ba siyasa ba ne gaban mu, mu ba mu buƙatar ma siyasa ce. Mu ba mu son wani ya amfani da mu ya siyasa. Mu ko kai mu da siyasa. Mu dai mun san mun biɗi taimako kuma an yi mana, kuma mun gode. Kuma ko babu komi ne dai yau ga Kabiru raye, babu komi, kuma mun san sarki lokaci na yi. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wassalam.